Assalamu alaikum. Sunana Rabi'u Musa Abdullahi, wanda aka fi sani da Rabi'un Alhaji Dala.
To alhamdulillah, ɗaya daga cikin jagororinmu kuma shugabanni na ƙaramar hukumar Dala kenan, wanda yake ba da gudunmawa, yake tiritiri da wannan harka. Da farko, ranka ya daɗe, za mu so ka ɗan yi briefing ɗin al'umma dangane da karɓar katin zaɓe yanzu haka da ake kan tsaka da yi. Wani irin kira da jan hankali za ka yi ga al'umma kan cewar su je su karɓi wannan kati kuma su tabbatar sun adana shi domin ranar zaɓe su zaɓi wanda yake mafi cancanta a cikin wannan tsari na ƙasar nan gaba ɗaya da ma jihar Kano baki ɗaya?
Na'am. Ina kira ga al'umma kan cewa gaba ɗaya ya kamata al'umma, duk wanda ya san ya yi katin zaɓensa, ya yi ƙoƙari ya je ya karɓi katinsa, domin wannan katin yana da matuƙar muhimmanci. Saboda da shi ne kaɗai za ka iya yin amfani da shi wajen ka canja shugaban da kake so ka canja ko wanda bai dace ga al'umma ba. Da shi ne za ka iya amfani shi kaɗai a wannan lokaci don ka je ka karɓa ka canja wannan shugaba. Duba da lokaci ya to, a hukumar zaɓe ta kira da kowane mutumin da ya san ya yi canji ko kuma ya yi sabo, matashin da bai isa yi a baya ba, yanzu wanda ya je ya yi, ya kamata ya yi ƙoƙari ya je ya karɓi katin zaɓensa.
To alhamdulillah, ranka ya daɗe. Sannan a wannan gaɓar da akwai yawancin mutane wanda za ka ga kusan sun yi fushi da yanayi na zaɓe, wanda za su ce su sun ma daina zaɓe saboda yanke ƙauna da suka yi. Saboda an sha mutane a baya an warke. Wane irin kira za ka yi akan wannan gaba domin ganin?
Ba ka yanke ƙauna da rahamar Allah. Kullum shi bawa, wato abin da ya kamata ya dinga kyautatawa Allah zato. Idan ka yi zaɓe a baya, ka yi zaɓe kuma ya kasance abin da ka zaɓa ba ka sami abin da kake so ba, kamata ya ka yi haƙuri ka kuma zuwa ka kuma canjawa. Kuma da haka ne za ka iya dacewa a shugabannin da ka zaɓa. Wannan shine abin da ya sa muke kira ga al'umma kar su yi fushi. Ya kamata a yanzu ne ma ya kamata su dage su karɓi katin zaɓensu, su dage su adana shi, don wannan karin ne ya kamata su canja tun daga sama har ƙasa. Duba da yanayi da aka shiga na wahalhalun rayuwa, duba da musamman matasa suna kallo yadda rayuwa ta canja, ba sa iya samun dama a ba su ilimin da ya dace ko kuma a harkokin a taimaki lafiyarsu ko kuma wani abu akasin haka.
To alhamdulillah, ranka ya daɗe, za mu so mu ji bayani dangane da wannan sabuwar jam'iyya ta jam'iyyar NNPP, wacce yanzu haka take kan gaba, mutane sun karɓi wannan tafiya. Wani jan hankali za ka yi da al'umma ganin su ba ta gudunmawa kuma su tabbatar sun zaɓi wannan tsari a kakar zaɓe ta shekara ta 2023?
To gaskiya ne, alhamdulillah, za mu ce wannan jam'iyya sabuwa ta NNPP jam'iyya ce wadda ta karɓu a Najeriya gaba ɗaya. Duba da jagoranta na cikin wannan tsari, wanda mutum ne jarumi, jajirtacce, wanda kowa ya san shi a faɗin ƙasar nan, mutum ne wanda yake haziki, kuma in dai ya ce zai yi, in Allah yadda zai yi. In ya ce ba zai yi ba, kowa ya sani ba zai yi ba. Duba da yadda ya riƙe jihar Kano tun 99 to 2003, ya yi iya mai yiwuwa. Wannan tsari ne da ya nuna cewa jarumi ne. Aka yi abin da aka yi, ya rasa kujera shekara 8, idawo kuma karɓar wannan jiha. Ya yi duk abin da ya yi, ya ciyar da jihar Kano gaba. Duba da in ka kalla ɗalibai dubu nawa aka kai waje, in ka kalla masana'antu nawa ya taimakawa, in ka kalla mata nawa aka aurar, in ka kalla tsarukan da aka yi a wannan jiha, an samu ci gaba sosai, kuma matasa an ba su abin yi, sana'a. Kai baka isa ka iya ƙirga abubuwan da i na alkhairi a cikin shekara 4 kaɗai da i ya tafi ba, wanda har yanzu wannan gwamnati mai ci tana ta ƙoƙarin ta ruguza wannan aikin ta kasa. Duba da kwanan nan na gani ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai waje suka yi karatu da yawa sun samu aiki, an ba su ofa ta pilot, sun zama wasu abubuwa wanda abin murna ne, abin farin ciki ne a faɗin Najeriya gaba ɗaya.
Alhamdulillah, ranka ya daɗe. Kamar yadda kai kira a national level kenan, wane irin kira za ka yi dangane da jihar mu ta Kano?
Ganin cewa zaɓen da ya gabata an yi shi tsakanin Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma gwamna mai ci, wanda kowa ya ga dai abin da ya faru a 2019, to kuma Allah ya kamu yanzu 2023 tsakanin Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida da kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Wane bambanci za ka fiddo wa al'umma da shi a bayyane domin su gane cewa i wannan dai Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin shi ne mafi cancanta wanda ya kamata al'umma su sa a gaba?
Ai Malam Abubakar, wannan ai bambancin ai a bayyane yake, ba buƙatar sai dai kuma tunda ka buƙata ka bari in bayyana. Ba wanda zai haɗa quality na Abba Kabir Yusuf da quality na wannan ɗan takara shi ma na waccan jam'iyyar da ba a kama suna. In ka kalla cewa wannan ya yi kwamishinan ayyuka, duk ayyukan da jagoranmu ya yi na wannan na baya ayyukansa ne. In ka kalla kawai ɗaurawa za a yi. Kawai dai aikin ya tsaya ne na shekara 8, amma da ya zo wajensa ne dama kawai ɗaura za a yi. Ai a bayyane yake duk wasu abubuwa da aka yi na aikace-aikace a jihar Kano da ci gaban da jihar Kano ta samu. Ka duba ka gani lokacin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, faɗar jihar Kano ake. Ko jirgi ne zai wuce da ya zo Kano zai ce maka ya zo. Za ka ga alama. In dai arewa kake ana yankowa za a ce nan Kano ce. Ci gaban Abba Kabir Yusuf ne. Da haka kawai muna ganin bambanci a bayyane tun yanzu ma gashi a farcinsa. Kwanan nan ya kaddamar da wato
Blueprint.
Blueprint ɗinsa, ya gaya wa al'umma cewa tun a yanzu a tsari na ilimi wato ya cire abin da ya shafi JAMB da NECO da WAEC.
NECO.
Kaga wannan alama ce ta cewa za a ɗaura abin da jagoransa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya bari a harkar ilimi. Farko kenan. Bayan kuma aikace-aikace kowa ya san cewa duk aikin da aka yi na abin da ya shafi ruwa da lantarki, wannan kawai da ya zo kawai ɗaurawa za a yi. Wannan shine bambanci a bayyane. Wannan kuma gwamnati ta tabbatar, mai girma gwamna ya tabbatar cewa wato ɗan takararsa kwalitinsa ɗaya, zai yi kwafi ɗin duk abin da i kuma zai ɗaura akan abin da suka tsaya. Kuma shi ma ya tabbatar zai bi mai girma gwamna sau da ƙafa, duk abin da mai girma gwamna ya yi zai ɗaura a kai. Kuma haka ya gaya wa al'umma. Na haka wannan ya rage wa al'umma cewa ta tantance waye fa a gurinta. Kuma ka gani dai tun ma a wancan kakar zaɓe na 2019 al'umma sun nuna suna buƙatar sauyi. Aka yi abin da aka yi aka murɗe. Don haka wannan ba na tunanin akwai wani abu da za a kuma gaya wa al'umma. Shine a bambanci, bambancin a fili iki.
To alhamdulillah, ranka daɗe, tambaya ta kusa da ƙarshe shine in muka sauko mataki na ƙaramar hukuma ta Dala, akwai 'yan takarkaru na jam'iyyar NNPP wanda shi Honorable Aliyu Sani Madakin Gini zai yi takarar majalisar tarayya da Honorable Lawan Usaini wanda zai yi takara na majalisar jiha. To ranka ya daɗe, wane irin kira za ka yi ga al'umma na ba wa waɗannan 'yan takarkaru namu goyon baya a mataki na ƙaramar hukuma kenan, da kuma irin akasi da aka samu tura wakilci da aka yi na tarayya na wani da aka tura kusan baya abin da ya kamata, wannan gibi da aka samu na ci gaba? To wani kira za ka yi ga al'umma kan cewar su dawo hayyacinsu kuma a tabbatar an yi zaɓi na wannan 'yan takarkaru namu? Sannan tambaya ta ƙarshe da zan ɗora in jona ta da wannan shine, akwai 'yan jam'iyyar NNPP wanda wasu daga ciki suna cewa za su yi kamar wake da shinkafa. So su ma wani jan hankali za a yi da su da kuma kira wajen faɗakar da su cewar ita jam'iyya in ka yi ta tsari gaba ɗaya daga sama har ƙasa, to akwai alfanu ga haka, kuma yin wancan wake da shinkafar akwai tawaya da naƙasu wanda zai haifar ga jam'iyyar.
Wato muna kira ga al'ummar Dala gaba ɗaya. Sun ga dai bambanci a fili da lokacin da Honorable Ali Sani Madakin Gini ya yi nasa, sun ga irin ƙoƙarin wakilcin da suka tura shi, sun ga abin da yi. Shi amfanin wakilci ka tura wanda yake gurbinsa. Wannan wakilci da ya je duk Najeriya wakilta, ba iya Dala ba. Kuma kowa ya sani, majalisa ma ta ga babban rashin da ta yi na wannan ɗan taliki. Na haka al'ummar Dala ta yi babban rashi na tsawon shekara 4, ta ga lallai har ma majalisa da jiha gaba ɗaya ko ina ya rashi. Domin me amfanin wakilci ka tura wanda zai kare maka haƙƙinka, kuma idan an zo da wani abu zai tashi ce bai yadda ba. Kuma kowa ya sani Ali Madakin Gini A duk Najeriya da an zo da abin da ya saba zai tashi ya tsalle ce bai yadda ba. In dai ba abin da aka zo da shi wanda ya dace ba ne, to sai kaga shine mutum na farko da yake fara yin challenges. Don haka muna kira da al'umma a ɓangare gashi nan ya dawo yanzu a ɓangaren abin da ya shafi rai. Lallai al'ummar Dala maza da mata su fito, ga shi ɗansu ya dawo, su kuma kaɗa masa ƙuri'a ya kuma komawa don ci gaba da wannan kare haƙƙin da ya shafi Dala Local Government da ma Najeriya baki ɗaya. Don wanda suka tura yanzu sun ga aikin da ya musu, sun ga aikin da ya musu. Idan sun gani ya cancanta ya koma, suna da damar da za su kuma mai da shi. Idan sun ga bai cancanta ba, to su canja. Ga canjin alheri ya fito kuma sun gani da idonsu. Kuma ina so in yi kira da al'ummar Dala ita ma ta fito a zaɓi Lawan Usaini a matsayin ɗan majalisar jiha, domin shi ma ɗan uwan Almadaki ne. Kowa ya sani Lawan Usaini mutum ne mai ƙoƙari, haziki, shi ma in dai kare muradi ne aikinsa, to shi ma yana yin wannan. Kuma ina so al'umma ta kiyaye kanta da cewa za ta yi wake da shinkafa. Wake da shinkafa abu ne wanda ba a buƙatarsa, kuma in ka ci wannan wake da shinkafar a cikinsa akwai tsakuwa. Menene tsakuwar? Ka ɗauko can, me ya amfanin? So muke yi ka ɗauki wanda idan ka zo gaba ɗaya, idan an zo da ƙuduri abin da ya shafi jiha gaba ɗaya, bakinmu zai zama ɗaya, don shi Abba ka ɗaukan mai mataimaka wanda idan ya yi aiki za a samu ci gaban aikin gaba ɗaya. Don haka mu ba mu yadda da in dai kana NNPP kai mana wake da shinkafa ba, ka yi sak tun daga sama har ƙasa. Wannan shine abin da zan yi kira ga al'ummar Dala su yi haƙuri. In ma kana da wani ƙorafi, to ka yi haƙuri. In Allah ya yarda daga wannan gaɓar za ka ga abin da kake buƙata. Don haka mu ba mu yadda da ka fito kai mana wake da shinkafa a Dala Local Government ba. Don haka tun daga farko ka zaɓuwa ka zaɓi ƙaninsa. Don haka wannan shine abin da muke da buƙata, al'ummar Dala ta fito kwanta da kwarkwata ta zaɓi Ali Sani Madakin Gini a matsayinsa na rep, ta zaɓi ƙaninsa ɗan uwansa wato Lawan Usaini Cediya 'yan gurasa a matsayin ɗan majalisar jiha, kuma waɗanda za su kare mana muradunmu.
To alhamdulillah, masu kallo da sauraro, nan muka kawo ƙarshen tattauna da mai girma shi Alhaji Rabi'un Alhaji, wanda 'yan ƙaramar hukumar Dala suke masa laƙabi da ogan ɓoye na ƙaramar hukumar Dala. To alhamdulillah mun ji gwala.